Zawarawa ma mutane ne kuma sun cancanci a nuna musu ƙauna, kai har ma a aure su. Kalaman fitacciyar mawaƙiya a Najeriya kuma 'yar rawa, Kafayat Shafau, wadda aka fi sani da Kaffy, yayin da take bayyana yadda rayuwa ta kasance mata bayan mutuwar aurenta. Kaffy, wadda ta kasance bazawara mai 'ya'ya biyu, ta bayyana yadda ake tsangwamar zawarawa da kuma yadda al'umma ke yi musu wani kallo a matsayin abin da bai dace ba. A yayin hirarta da farfajiyar Honest Bunch Broadcast da aka wallafa a shafin Instagram, Kaffy ta ƙalubalanci al'adar cewa sai mace sabuwa fil a leda ko namiji sabo fil a leda ne kawai ya dace a aura. Ta ce bai kamata tarihin auren da mutum ya taɓa yi ba ya zama abin da za a auna darajarsa wajen nuna masa soyayya. Domin kuwa aure da dama kan mutu duk da kasancewar ma'auratan sabbin shiga ne. Ina zawarawan suke? Wace irin damuwa kuka taɓa fuskanta yayin da kuka rasa aurenku? Ku sa mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa.